Mu ma haka sai mu yi. Wani sahabin Annabi ya zauna gari, ba abin da yake sha'awa sai nono, shi dai ya sha nono kindirmo. Sai ya zo gurin Annabi, sai ya zo ga Annabi na zaune da sahabbai, sai aka kawo nono. Ai yana zaune ya tashi kawai, shi ba abin da yake jin kishi sai nono. Yana ma so Annabi ya tashi ya je ya nemi nono ya sha, ya ji kishin nono ka zai mutu. Yana zaune kawai a fadan Annabi, sai gashi aka kawo ma Annabi ƙwaryar nono. Yana kallo ya ce, "Alhamdulillah, yau ko na samu abin da nake." Sai Allah da ikon shi Annabi sai ya daga kai ya ce, "Wani zo." Ya ko zo gurin Annabi. Sai Annabi ya ce, "Ƙirga mutum ɗaya kaza." Ya ƙirga mutum 50. Annabi ya ce, "Ba su nonon su sha." Shi kuma gashi yana jin kishi. Suka sha. Ya ce, "Oh, wannan nonon ya kare ban sha ba, na shiga uku." Sai ya dawo da nono, yana dawowa sai ga nono ya koma yanda yake. Sai Annabi ya ce, "Saki ƙirga wasu ana." Ya ce sai na ƙirga mutum 70 suka zo. Annabi ya ce ba su, suka sha, suka sha, suka sha. Sai Annabi ya ce suwa? Ya ce ma Annabi, ai kowa ya samu ana. Annabi ya ce, "Fita hanya." Duk wanda zai wuce sai da ya kira kowa, kowa ya sha, ya sha, nonon dai na yadda yake. Sai Annabi ya ce mashi, "Saurawa?" Ya ce, "Ya Rasulullahi, kowa ya samu, ba kowa." Ya ce, "Sai wa?" Ya ce, "A'a, kowa ya samu." Annabi ya ce, "Kowa ya samu?" Ya ce, "Kowa ya samu, ba wanda ya rage bai samu ba." Annabi ya ce, "Saura mutum biyu." Sai haka ya ce, "Ya Rasulullahi, ba kowa, kowa ba ya sha." Annabi ya ce, "Mutum biyu ya rage ba su sha ba." Sai ce, "To ya Rasulullahi, waye da waye ya rage ba su sha ba?" Annabi ya ce, "Da kai da ni." Bil mu'minina ra'ufur rahim. Ya ce sai na ji daɗi. Sai Annabi ya ce, "Ina nuna ya haka?" Sai kawo ta, sai haka ya ijiye ta. Annabi ya ce, "Zo ka zauna." Ya zauna, suka sa nono a tsakiya. Sai Annabi ya ce, "To ɗauki ka sha." Sai ce, "Ha ya Rasulullah." Ya ce, "A sha, ni ne maka izini." Ya ce da na ɗauka dama ina jin kishi. Na sha, na sha, sai na yi ji saboda kunyan Annabi. Sai Annabi ya ce, "Ƙara." Na ƙara, na ƙara, na ƙara, na ije. Sai Annabi ya ce, "Ƙara, ba kai kake jin kishi ba?" Ya ce na ƙara, na ƙara, na ije. Sai Annabi ya ce, "Ƙara." Ya ce, "Kai ya Rasu da ciki na zai fashe. Wallahi na ƙara, ciki na zai fashe ya Rasu da ya isa." Ya ce to sai da na gama sha, kowa ya sha, sannan Annabi ya ɗauka ya sha. Sai Annabi ya ce, "To ɗauki nonon nan ka je ka ijiye shi, in dai ba a juye shi ba duk duniya kowa zai sha." Ba sai ya je ba, kullum da shi da yaran shi in sun zo, baba yunwa, sai ya ɗibo nono ya ba su. Baba yunwa, sai ya ɗibo nono ya ba su. Baba yunwa, sai ya ɗibo. Ran nan sai matan shi ta ce, "Kai, ko wannan nonon ko an sa laya ne a ciki?" Sai da ɗauko kwano ta saki. Ya ce, "Kin kashe mu. Annabi ya ce in dai ba a sake ba za duk duniya sai mun sha mun bari. Ana sakewa nono ya kare, in ba haka ba da dukkan mu nan sai mun sha." Ba nan kanzul azami kenan. Yasa in kaga irin wannan abin sirri, to kar ka matsa, kar ka bari mace ta matsa kusa da shi. Ai ko jaka ne kana bari, dan ya sunan jakan nan na kuɗi? Pos. Eh, in kana bari kana zara, matanka tana ɗaki, in ka fita sai yau ka zara, gobe ka zara, kan sai ka duba wai nawa wani ke sawa a ciki. Sai ta duba. Saboda haka ƴan uwa, mu jaddada imanin mu kuma mu jaddada soyayyar mu. Wannan wallahi mun gada ne, wallahi mun gaji ɗariƙan nan ne, ba haye muka yi ba. Dukkan mu nan kusan kowa.